Tun yana cikin gona ko kuma dabino ne yana jikin bishiyar dabinon, a sai da shi tare da dabinon da an riga an fito da shi, shi wannan busasshe a ba da wannan a karɓi wancan na jikin bishiya ba a ma ciro shi ba, shi ma domin karta za a yi. Manzo Allah ya hana wannan, so mun ciniki ne na garari, akwai riba a ciki. Kuma haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a sai da inibi ɗanye da busasshe, ka ba da busasshe a baka ɗanye wanda bai bushe ba da zabib. Zabib shine inibi busasshe, ka ba da kai kuma inibi wanda yake ɗanye wanda yake aunanne, a wannan an hana. Haka nan kuma a sai da shuka tana cikin jin zangarniyarta ko kuma tana ƙasa ba a fito da ita ba, a sai da ita da abinci wanda shi gashi an cashe an komai aunanne, a sai da shi da wancan abincin wanda shi kuma ba a fito da shi ba. Annabi duk ya hana wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, naha an zalika kullihi, ya hana wannan gaba ɗaya. Wannan hadisin muttafaqun alaihi. Hadisi nabi da muka yi shine hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana tambayar sa ga siyan dabino danye da busasshe, ya ce danyen nan idan ya bushe yana raguwa? Aka ce ƙwarai ko yana raguwa. Rasulullahi ya ce a to kar ayi. Wannan hadisin mutum biyar ne suka ruwaito, Ibn Madini ya inganta shi da Turmuzi da Ibn Hibban da Hakim, duk sun ce hadisi ne ingantacce. Hadisi na ƙarshe da muka yi na wannan babin na wancan zaman namu shine hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara ja gare shi, kisha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani ga barin cinikin kali'i bil kali'i, shine bashi cikin bashi. Nayi bayanin wannan wancan zaman namu da muka yi, mutum ga sai ma da abinsa bashi, ku yi ajali zai biya ka bayan wata ɗaya, wata ɗayan ya zo bashi da kuɗin da zai biya, ya ce to ƙara siyan min da shi sai wani watan na gaba, amma zan ƙara ma kuɗin. Maimakon da zai baka misali 1000, zaka bashi in wata ɗaya, to yanzu watan ya zo bashi da kuɗi, ka ce ka ƙara mar lokaci sai wani watan, amma ya ƙara a 1000 nan ko da 200 ce. To annabi ya hana wannan, wannan riba ta shiga ciki. Riba shine ya anid daini bidaini, bashi a cikin bashi, wannan annabi ya hana wannan. Ibn Ishaq ne ya rawaito wannan hadisin da Bazzaru, amma da sanadi wanda yake sanadin yana da rauni. Na yi bayani a wancan zaman namu da muka yi, wayannan hadisan su muka guda uku wancan muka kare babu, yanzu mu shiga sabon karatu mu na yau. Malai ya ce babu rukhsati fil araya wa bai'u usuli thimari. Babun ruhusa da muke magana akan ruhusa, duk abin da aka ji shari'a ta ce ruhusa, wato abin haramun ne ko kuma shari'a ta hana a yi abin, amma yanzu an ɗage wannan haramcin saboda wani dalili. Idan ba wannan dalilin ba za a ɗage wannan ba. Shine ruhusa, abin da ake cewa ruhusa kenan, an yi sauƙi. Fil araya, a cikin araya, jam'u ariyatin ne shi araya. Wato araya wani abu ne da Laraba suke, wani aikin alkhairi ne da ake yi, Laraba suke, mutum yana da bishiyar dabino ya za mu, wato a duk da malamai sun fassara araya da mabambantan ma'ana. A wajen Imam Malik ice araya shine mutum yana da dabinansa a jikin bishiya, ya ba wa wasu wanda suke matalauta ba su da shi, ce ya ba su kyautar dabinan da yake jikin bishiyar nan, su zo koyaushe suke so su zo su dinga tsinka suna amfani da shi. To wannan shine araya. To shine araya, ka ba mutum wannan dabinan ya zo su dinga ɗiba, shine araya. Ko wasu kuma suka ce a ba zai zama araya ba a wajen Imamu Shafi'i, sai in cewar ka ba wa mutane wani gida wannan bishiyar su tsinki dabinan nan, kai musu kyautar wannan abincin, ko yaushe suke so su zo su ɗiba. To amma ya zamana shigowar da suke gonarka suna cutar da kai, ko dai suna ɓata maka gona ko suna yin wani abu, to saboda ka kau da su daga wannan abin da suke maka baka so, to sai ka ɗebo wani dabinan busasshe ku yi ciniki, wannan da ka yadda su ɗiban tun da nasu ne, ku yi ciniki ka ba su wannan busasshen, kai wannan su bambari saboda su daina shigowa. To shine a raya. Yawwa, to abin da yana da bambanci da yawa, kamar da malamai suke faɗa. To manzo Allah ya yi ruhusa a cikin wannan araya, domin a baya mun yi hadisai, mun yi hadisan riba, mun yi hadisai cewar ba za a sai da dabino ɗanye da busasshe ba. To ashe akwai inda shari'a ta yi ruhusa a yi haka. To shine a araya din. Dalili yana daga gwaninta Ibn Hajar Asqalani ya gama kawo wa'annan hadisan, ya kawo maka kuma wa'annan da suka warware hukuncin wa'ancan da shi yasa malamai suke cewa, wato in mutum ya ce kamar yanzu yadda abin da yake damun mu, a dinga ɗaukan hukunce hukunce a hadisi kai tsaye, mutum ba malami ba, to dole zai ɓata ne ya ɓatar da al'umma. Domin za ka ga wani hadisi annabi ya hana wani abu, baka san a wani wajen annabi ya ɗage wani hana ba, kai kuma kai baka gamu da wancan hadisin ba, saboda baka kai ka gamu da wancan hadisin ba. Kawai ka ga wani hadisi guda ɗaya ka riƙe hadisi ɗaya ka ai ta rigima da kai. Manyan malamai su faɗi magana, haka zo kana musu lasifika, to ga annabi ya ce kaza, Imam Malik ya ce kaza, wanne za mu ɗauka? Imam Malik ya taɓa saba annabi? Na ma saboda a ɓatar da al'umma, mutum shi kansa jahili ne akan kansa, bai yarda kuma jahilin ba ne, bare je karɓi ilimi wajen malamai. To irin wannan duk yana daga ciki, sai an san abu. A shi sa suke cewa ba za ka amsa fatawa ba akan wata matsala musamman ta hadisin manzo Allah, sai duk ka san nassin da ya magana akan wannan abu, saboda za ka iya ba da hukunci ba daidai ba. To manzala dai yayi ruhusa a araya da kuma saida Wato 'ya'yan itatuwa suna asalin suna jikin bishiyarsu. An Zaid bin Sabit radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rakhasa fil araya an tuba'a bi kharsiha kailan, muttafaqun alaihi. Wal muslimin rakhasa fil ariyati ya'khudha ahlul baiti bi kharsiha tamran ya'kulunaha radaban ko ruduban. An Zaid bin Sabit, an kabo daga Zaid bin Sabit, Zaid dan Sabit, babban sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da yana da ƙananan shekaru. Abubakar za su haɗa Qur'ani, shi aka kira Zaid bin Sabit. Sai na Abubakar, sai na Umaru zai samu sai na Abubakar ya ce, Abubakar halifa manzo Allah, ina so in haska ma wani abu mu yi shi yana da alheri. Yace me? Kai wani abu yana da alheri. Yace me? Yace ka haɗa Qur'ani waje ɗaya. Ce ya zai na yi abin da annabi bai ba? Yace wallahi alheri ne. Yace ba zai yi ba. Yayi ta kai kawo sai na Umaru har Allah ya yalwata ƙirjin sai na Abubakar ya karɓa. Yace saboda an tura saraya an kashe makaranta Qur'ani wajen mutum 70, ina tsoron kar a kashe mahaddata da yawa, a zo wata aya ma a rasa ina take. Ka sa a tattara Qur'ani. Har Allah ya yalwata ƙirjin sai na Abubakar ya yadda. Yace to ya zami? Yace to ga Zaid bin Sabit mu kira shi. Zaidu a kira shi a hada da shi a rubuta wannan alqur'anin, domin yana daga wanda suka sa Qur'ani tun manzo Allah yana. Suka kira shi Zaidin, saboda duk masu tsoron Allah ne, sabon annabi ne. Yace wallahi su dora mun dutsen Uhud ya bi mun sauƙi abin da suka dora mun tattara Qur'ani. Gashi yana ƙirjin sa kullum a hadisi, amma yana tsoron kai yayi wani abu a addini da babu shi, yana tsoron ya zai gamu da Allah. Suka sa shi ko je da shi aka hada alqur'ani da Ibn Sabit, duk da hikaya tana da to shi Zaid ɗin nan dan Sabit, Allah ya kara da gare shi, shi ne yake faɗa, an kaba gare shi ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rakhasa, yayi rukhsa fil araya, a cikin araya ɗin nan wanda ne mana bayanin ta dazu, an tuba'a, a sai da ita, shine itacen bishiya na dabino, a bawa wani gida, a ba su su zo su dinga cirar dabinan nan, mai gonan nan ya ba su kyauta, to sun iya su zo su sai da wannan dabinan yana kan bishiyar, bi har siha, a kirdadanta ta yi kwano nawa, a sai da ita kailan a aune. Misali su kawo wanda zai ba su dabino busasshe, su yanzu ba suna so su yi amfani da dabino, amma nasu gashi yana nan sama, su kawo wanda zai siya a sama a kirdado a kalla, domin akwai masu ilimin wannan. Akwai wanda da ya zo ya kalli dabino yana kan bishiya zai ce wannan ba zai wuce kwano 70 ba, insha Allah aka sauke aka auna baya wuce haka. To su zo a kirdado a gani, a ce kwano kaza ne, to ga kwano kaza shine madadin kwano kaza, abin da da a can an hana, to a nan annabi ya rukusa saboda buƙatar wayannan. Shine abin da hadisin yake nufi. Wani musulmin, amma ruwayan Muslim wannan muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun ittifaqi ga iya wannan iya nan. Amma Muslim shi kuma ya rawaito wani wanda Buhari ba su haɗu da shi a ciki ba, cewa rakhasa fil ariyati, manzo Allah yayi rangwame a ariya, domin ariya ɗin nan shine mufradin araya, araya din can jam'i ne na ariya. Cewar ya khudha Ahlul Baiti, mutanen wannan gidan, wannan Ahlul Baiti ba ana nufin sharifai ba, Ahlul Baiti mutanen wannan gidan da aka yi musu izinin su zo su ɗauki wannan dabinan, su karɓi wannan dabinan bi harsiha, da kirdadanta tamra, su karɓi dabino busasshe, ya kulu na ha, su dinga cin tare ɗaban, yana wato ruɗaban, suna cin sa ɗanyensa, su ci shi, su karɓa shi musanye da wancan, duk da an hana wannan, amma manzo Allah ya musu rukusa sa yi wannan saboda buƙatar su. Abin da hadisin yake nuna kenan. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rakhasa fi bai'il araya bi kharsiha min at-tamri fi ma duna khamsati awsuqin aw fi khamsati awsuqin, muttafaqun alayhi. Haka nan an kafo daga Abi Hurairah, Allah ya kara yadda a gare shi. Abi Hurairah ya ce anna Rasulullah, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rakhasa, yayi rangwame fi bai'il araya, a cikin sai da wannan itacen nan na araya wanda aka yi masa araya, bi kharsiha, da a kirdadanta za ta yi kwano min at-tamri, a sayar a karɓi dabino busasshe, fi ma duna khamsata ausuqin, an dai bai kai wusuki 5 ba. In dai bai kai wusuki 5 ba to za a yi au fi khamsata ausuqin, ko kuma in yana cikin ya kai wusuki 5 amma bai dora a wusuki 5 ba, to manzo Allah yayi wato ruksa ayi, muttafaqun alaihi. Wannan hadisin Buhari da Muslim sun ittifaqi a gare shi. Ko abin da ake cewa wusuki 5, wusuki ɗaya kwano sa'i 60 kenan, kwano 60, amma a girgije shi bai tsiri ba. To in an auna shi yadda muke auna kwano ya tsiri, to zai yi kwano 40. To shine wusuki wato guda wannan aka yi shi guda 40, to shine wusuki ɗaya. To haka haka guda biyar, kamar yanzu ka ce in dai dabinon bai kai buhu 5 ba, buhu mai kwano 40 shine wusuki 5, wanda kuma shine nisabin zakka ma mutum zai fitar da zakka. To manzala a wannan hadisin kaga duk da a can an yi rangwame a ariya, an yi rangwame a raya ɗin nan da za a yi, To kar ka zaci an yi rangwame gaba ɗaya komin yawan sa. A to ga wani hadisi kuma na Abi Huraira ya zo ya yi ƙaidi, in dai bai wuce wusuƙi 5 ba to za a yi, in ko ya wuce wusuƙi 5 ba za a yi ba. Eh, annabi ya hana in dai ya wuce wusuƙi. Gashi nan Abi Huraira ya faɗa ya ce fi ma duna khamsata ausuqin, a cikin abin da bai kai wusuƙi 5 ba, au fi khamsata ausuqin, ko kuma in ya kai wusuƙi 5. To ashe in ya haura wusuƙi 5 ko da kwano ɗaya ne, to ba za a yi wani ariya. Misali kai ne aka yi maka araya ɗin nan da bishiya, ka zo kana so a baka, kai ba za ka iya haƙuri har ya nuna ya gama a tsinko shi ba, kana da buƙata. Ka zo wani wanda zai siya ya ce to a duba ga, aka kira mai kardaro yana duba ya ce ai wannan ya yi wusuƙi 5.5, to wannan cinikin ya ɓaci, ba za a yi ba. Tunda annabi ya hana in dai ya wuce wusuƙi 5 ba za a yi ba. Eh, ba za a yi ba. To ka sai a bari tukunna, dole sai dai kai haƙuri to ya zo ka dinga cira kana ci, ba za a yi ba inda ya wuce wusuƙi 5, sai dai a samu wacce bai kai wusuƙi 5 ba, to wannan shine za a yi. An ibn Umara radiyallahu ta'ala anhu ma qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai isimari hatta yabdu salahuha anna hal ba'i'u wal muta'u, muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin wa kana idza su'ila an salahiya qala hatta tadhhaba ahatuha. An kaɓar daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙara ya ce naha Rasulullahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani an bai isimari, da a sai da 'ya'yan itatuwa, hatta yabdu salahuha, har sai wato salahinta, ma'ana sai nunarta ya bayyana. Na hal ba'i'u wal mubta'u, ya hana mai siyarwa ko mai siya. Kai wanda zaka siyar da ɗan ice bai nuna ba an hana ka, kai kuma wanda zaka siya annabi duk ya hana ku. Kai kakka siya haramun ne, kai ma kakka siyar haramun ne. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisin. Wa fi riwayatin, a wata riwayar, wa kana idza su'ila, to ya zama kuma a wata riwaya aka ce in an tambayi manzo Allah an salahiha, to menene salahunta da ya ce ta yabudu salahuha, to meye salahu, meye gyaruwarta ya Rasulullahi? Kala manzo Allah sai ce hatta tazhaba ahatuha, har sai wato illarta ta gushe. Me illarta? Shine ta ɗauko bata fara nuna ba, amma kamar za ta fara nuna, to wannan illa ne. Ta iya yiwuwa ka siyar mun da ya siya yana siya wannan nunuwar ta koma baya ta riɓe, bata nuna ba, kaga cinikin ya zama na garar. Yawa Ibn Hajar yana da gwaninta sai kawo wannan hadisin a nan dan kakkaji wancan a raya an yi izinin ai wancan, ka zaci an ɗauke wancan hukunci na baya da cewar ba a sai da 'ya'yan itatuwa sai sun nuna. A yana nan dai gashi ya kama hadisi. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah. Hadisai uku muke dama za mu maimaita hadisi. Allah ce babun ruksati, babun ruksa fil araya, cikin araya, wa bai'i usuli simari, da kuma sai da wato asalan 'ya'yan itatuwa. An Zaid bin Sabit radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo daga Zaid bin Sabit Allah ya kare da gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rakhasa, yayi rangwame, fil araya, a cikin araya, an tuba abi kharsiha kailan, a sai da ita da kirdadanta aw. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun ittifaqi a wannan hadisin. Wani Muslimin, a riwayar Muslim kuma shi da ya ruwaito wanda Bukhari baya cikin ta, rakhasa, cewa annabi ya yi rangwame fil ariyati, a cikin ariya, wato mufradi na araya ɗin nan, ya akhudha Ahlul Baiti, mutanen gidan da aka yi musu ariya da wannan bishiyar su karɓa, bi harsiha, da kirdadanta, tamran, su karɓi wannan tamran din, ya akulu na haru daban, su ci shi ina wannan rudab, su ci rudab maimakon su jira wannan sai ya nuna an cire. To an musu rangwame sa iya yin wannan cinikin. Wa an Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kare da gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rakhasa fi bai'il araya, yayi rangwame a cikin cinikin araya, bi kharsiha, da kirdadanta, min tamri, daga busasshen dabino, fi ma duna khamsata ausikin, amma in bai kai abin da ya gaza daga wusuki 5, au fi khamsata ausikin, ko kuma in ya kai cikon wusuki 5 amma kai ya haura. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim su suka ruwaito na hadisin. Wa Ibn Umar, an kabar daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara yadda a gare su, kala ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani an bai'i, ga wato barin cinikin asimari, 'ya'yan itatuwa, hatta ya buduwa salahu ha, har sai wato nunata, har sai kyanta ya bayyana, gyaruwarta shi salahu shine nunata sai ya bayyana. Na hal ba'i'a wal mubta'a, an hana mai siyarwa ko mai siye. Kakka zaci kai in ka siyar ai ba laifi ba ne, wanda zai siya aka hana, kai ma an hana ka, shi ma mai siyan an hana shi. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka ittifaqi a wannan hadisin. Wa fi riwayatin, a wata riwaya kuma, wa kana idza su'ila an salahiha, ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in an tambaye shi ga wato salahinta, me gyaruwarta, kala sai ce hatta tazhaba ahatuha, har sai cutar ta tafi, abin da zai sa a ce wani abu ya faru ta ko na cuta, sai in ya tafi to shine salahunta. Wallahu a'lam.